العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. To ba tare da tsawaitawa ba, mun sani cewa mutuwa tana kan kowa. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce kowanne rai zai ɗanɗana mutuwa, kuma za a ɗanɗana masa mutuwa. Kuma babu wani ɗan adam a duniya wanda darajarsa ko girmansa ko ƙimarsa ta kai a ce an tsarkake shi ba zai mutu ba, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta tun daga duniya har lahira, amma shi ma yau yana ƙarƙashin ƙasa, Allah ya ɗauki rayuwar shi, wanda wannan yake alanta mana cewa kowa zai tafi. Kawai dai abin da ake fata shine faman zuhziha anin nari, wanda aka nesanta shi daga wuta, aka kauda shi daga shiga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faza. Allah ya ce wannan shine ya rabota. To Allah ya rabotar da malam da sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wannan rayuwar ta duniya ba komai bace face wani ɗan jin daɗi na ruɗi. Kuma haka ne, domin daga lokacin da aka ce wani abu irin wannan ya faru da kai, zaka ji kai ma duniyar ma gaba ɗaya ta ishe ka, ba ma ka buƙatar ta. Musamman iyalansa na kusa da shi, ko mu da muke matsayin abokai, wallahi muna jin da wannan abun, in dai muna da tunanin samun rahama ko tabbatan samun rahama, tafiyar ma tafi akan ka zauna. To muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Halayen Malam Sadiq na gari, ku za ku ba kowa labari a matsayin ku na iyalansa, ko kuka san irin yadda ya zauna da ku. Kai wallahi hatta mu mun san wani ɓangare na irin kyautatawar Malam Sadiq gare ku a matsayin ku na iyalansa. Mun san wani ɓangare, domin sau da yawa wasu abubuwan in ya taso zai yi, kamar ni yakan yi shawara da ni, musamman a harkar cikin gidansa. Mukan zauna mu tattauna, yana so yayi kaza, yayi kaza. Babu wata a cikin ku wanda bai mata alheri ba, bai mutunta ta ba, bai mutunta iyayenta ba, bai mutunta ƴan uwanta ba. Ni na san wannan, kuma da yawa waɗanda suke rayuwa da shi wallahi sun san wannan. Ya muku alheri, ya mutunta ku, ya mutunta matsayinku, ya mutunta zaman aurenku. To amma ita rayuwa kowa yana da lokaci, kuma kowanne abu yana da ajalinsa. Li kulli ajalin kitab, kowanne ajali akwai littafinsa, akwai yanayi da aka tsara shi. In ya zo kuma ƙarshe, wallahi la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ba za a ƙara ba kuma ba za a rage wa mutum ba. Dan haka iya rayuwar da Allah ya tsara za ku yi da Malam Sadiq kenan, dan haka ta ƙare. Duk wata dabara da za a yi don keɓo rayuwar Malam Sadiq, ba wacce ba a yi ba. Amma shi Allah in ya tashi, in zai zartar da hukuncinsa, sai ya kawar da hankalinku daga wani abu, sai abin ya faru sai a ce kaga ba a yi kaza ba, ina ma da an yi kaza. To duk wannan kaddara ce ta riga fata, shi yasa Allah sai ya kawar da hankali, sai kaza ya faru sai ku ta tuno waɗannan abubuwa. Saboda haka kada a zargi kowa ko a yi tunanin wani abu, kawai mu yi addu'a yadda Malam Sadiq Allah ya kawo rayuwa ƙarshen rayuwarsa, muna addu'a Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare shi. Saboda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yatamanna yanna ahadukumul maut, kada dan uwanku ya fatan mutuwa. Fa in kana labudda falyaqul, amma in ya zama ba makawa sai yayi fatan mutuwar, to ya ce Allahumma ahyini idza kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li. Ya Allah, ka raya ni in rayuwa ta ce alheri, haka kuma ka kashe ni in mutuwa ta ce alheri. To muna kyautata zato cewa wallahi rasuwar Malam Sadiq alkhairi ne gare shi, alkhairi ne ga al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Muna masa wannan kyakkyawan zato, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Abu na ƙarshe shine, kun sani a matsayinku na ƴan uwan Malam Sadiq kuma iyalansa, babban assignment ɗin Malam Sadiq shine karantar da addini. Inda ya sanu kenan, inda aka san shi kenan, inda ya tashe kenan, inda ya shahara kenan. Ba shi da wani aiki da ya fi wannan karantar da addini din. Kuma a cikin karantar wannan yana karantar da sunna, yana karantar da biɗa, ya tsoratar, ya karantar da sunna ya kwaɗaitar, ya karantar da tauhidi ya kwaɗaitar, ya karantar da shirka ya tsoratar. To babban abin da za a yi wa Malam Sadiq na cin amana bayan rasuwarsa shine rasuwarsa ta gudana a bisa tsari na biɗa. Don aka yi wannan, to gaskiya waɗanda suke makusantansa irin mu da ku iyalansa, to lalle mun ci amanarsa, mun ci amanar zama da shi.
Shine ba mu gudanar da jana'izarsa bisa tsarin sunna ba. To daga cikin abubuwa muhimmai waɗanda kuma suke da hatsari wanda ya kamata mu kiyaye idan irinmu Allah ya ɗauki rayuwar wanda daga cikin mu, shine irin wannan zama. Ku mata kukan mai da komai kamar biki ne, wanda kuma wasu abubuwan ba daidai ba ne. Hatta yanzu ishin biki a zo a taro a yi ta abubuwa, shi ba daidai ba ne a musulunci. To ballantana kuma na mutuwa. Saboda haka wannan zama, bayan mun muku ta'aziyya, mun yi addu'a Malam Sadiq Allah ya ji kansa, to kuma muna ba da shawara tare da ainihin wato ƙarfafa dokar cewa daga yanzun nan kowace idan ta tafi gidansu, ta tafi gidansu ne na farko ta kwana. To kuma ta zo ta yi ta'aziyya, da Allah kada ta dawo. Wanda kaɗai za a bari a cikin gidan nan su ne iyalansa, matansa, su kan duka suna nan. Sai kuma ƙarin ko mutum ɗaya ko biyu wanda aka ga sun cancanta, su ne za su zauna. Duk wacce kuma ta zo ta yi ta'aziyya, to tana gamawa, walfauru da gaggautawa, farin farilla ne ta yi waje. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Ina rantsuwa muku da Allah, in ba mu yi wannan ba, to ba mu yi wa Malam Sadiq gata ba. In ba mu yi wannan ba, to ba mu tabbatar da abin da Malam Sadiq ya karantar ba. Mun ci amanar iliminsa, mun ci amanar rayuwarmu da shi, mun ci amanar da ya bar mana. Saboda haka wannan shine abin da muka tsara, muka zo mu yi mana ta'aziyya, sannan mu sanar da wannan ka'idar. Yanzu nan muna fita, da Allah kowace ta sallama da iyalansa ta kama hanya ta tafi. Don Allah muna roƙon ku. Sannan kamar yadda na faɗa a can gida family, to ina maimaitawa a nan. Wannan maganan ba wai ta tsaya a iya baki ba. Gobe in Allah ya da ni zan dawo da ni da wasu nan. Wallahi in na zo na same ki, tunda na ja miki hadisi, na ja miki aya, kin ki aiki da ita, to zan zo in jawo miki wata fitinar kuma da zai sa dole ki kin yi aiki da ita. Yawwa, to wala Allah ma a zo da yan hizba, to kin ga za a samu matsala. To da Allah muna roƙo, wallahi addu'a Malam Sadiq yake buƙata, ba wannan zaman ba. Kuna ji na aiko? Yawwa, addu'a yake buƙata, kuma ko daga ina aka yi addu'a nan za ta zo ta same shi. To saboda haka da Allah mun gode, Allah ya saka wa kowa da alheri, shi kuma Allah ya masa rahama, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Kowa ya ba da gudunmawa daga cikin mu nan, ku iyalansa, mu ma muna Saudiya ana tawayoyi, a ji a yi kaza, kar a yi kaza, a yi kaza, da haka dai har Allah ya kawo ƙarshen rayuwar Malam Sadiq. Duk gatanka, duk masu tsaya maka, idan ajalin kai, wallahi tallahi ba za ka zauna ba. Inda gata da tsayawa mutum na sa Malam Sadiq ya zauna, wallahi da yanzu yana raye. To amma da ki gata da tsayawa mutum ba zai masa amfani ba in dai ajalin sa yayi, yasa dole Allah ya ɗauke shi, kuma muna ji muna gani babu yadda muka iya. Saboda haka muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Abin da ya bari kuma na zuriya, Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka. Sannan iyalansa mun faɗa a can, muna maimaitawa a nan. A matsayin Malam Sadiq nan yayi da mu'amalar kasuwa, wanda kun san abubuwa da yawa na kasuwarsa, musamman ita Malama Asiya, wanda ita ta ma taɓa zama a shagon ta gudanar da kasuwanci tare da shi. To ta iya yiwuwa akwai a gudanar da kasuwanci na basussuka wanda wasu suka karɓa a gurinsa ko shi ya karɓa a gurinsu. To mu babbar damuwar mu shine wanda shi ake bin sa, ba wanda shi yake bi ba. Wanda shi yake bi, in mutum ya ji tsoron Allah ya dawo da shi, falillahi alhamdu, domin akwai masu gadarsa, su ne za su gaji wannan abu. Amma wanda ake bin sa mu shine damuwar mu. Da Allah duk wanda ya ji mu, ko da a media ne, ya san cewa yana bin Malam Sadiq wasu kuɗi ko wata harka ta kasuwa, ya ji tsoron Allah ya faɗa abin da yake gaskiya ne, ya sani shi ma zai mutu. In ka zo kai ƙarya, kai claiming cewa kana bin sa abu alhalin baka bin sa, ka ɗauka aka baka, wallahi ka ci wuta balbal. Haka kuma in yana bin ka kai shiru, kai kunnan uwar shegu, ka ƙi ka faɗi cewa yana bin ka kaza, wallahi ka ci wata balbal nan ma. Saboda haka muna ji nasiha wa kanmu dukanmu, hatta mu nan da muke mu'amala da shi, in akwai wata harƙalla da ta shiga tsakaninmu, to lalle wanda duk ya ji ya dawo da wannan harƙallar. Wannan shine kawo kanka adalci, shi ma ka masa. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. In akwai wata magana da ya bari tsakaninku da shi ko ta wata wasiya, to za mu zo daga baya bayan abubuwa sun lafa mu ji menene, sai mu duba kuma me shari'a ta ce akan wannan, na aiwatarwa ne ko kuma na gyarawa ne. To za mu duba wannan shi kuma daga baya. Amma dai yanzu waɗannan su ne abubuwa guda uku da muke buƙata. Da fatan Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Nan ƴan uwa ne duka, kamar yadda Malam Ahmad ya gabatar, duka daga masallacin mu yaci, wasu kuma bayan Allah da ake tare, har tare da mu ma akwai shi Professor Abdullahi Baffa Garko, wanda shi ahi dan uwa ne ma na Malam Sadiq, family ɗaya ne yanzu daga shi da muka je har gida tare da shi, kuma shine Commissioner Science and Technology former kenan. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, ya jona da mu wajen zuwa wannan ta'aziyya.
Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Za mu takaita a nan saboda lokaci, kuma kamar yadda na faɗa, daga mun fita da Allah ku biyo mu a baya, kowace ta kama hanya ta tafi gidansu. Don Allah muna roƙon ku. Yau ku bar iyalansa, yauwa, kar ku ce an kore ku, amma dai shari'a ne ta faɗa haka. Yauwa, yauwa, sai kun yi haƙuri. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Mun gode sosai. Madalla. Insha Allah Maman Mahir, za mu dawo daga baya, za mu zo mu zauna da ku mu dan tattauna wasu abubuwa in Allah ya yarda. Eh, in abubuwa sun lafa insha Allah. Mun gode sosai. Madalla.